Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 35. Hajiya Turai ta zabura a rikice ta ce, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai duk na gane kuma billahi lazi din na ɗauka. Wayyo wayyo, dan Allah kar a tafi da ni. Izran kina kallo? Ranka ya daɗe, kar a je ko ina da ni. A bar ni in fita da kaina, na rantse ko hanyar fada ba zan kuma bi ba. Balle in shiga abin da ba a saka ni ba. Inna lillahi, dan Allah kar a tafi da ni. Sarkin bulala ya samu yana ɗan fita da ita, ya yi mata wata tankaɗar da ta saka ta je ta zube kamar kunun munafuka. Kafin ya ƙarasa cikin hargagi, ya sa ta tashi suka yi baya wajen dawakai, yana ware bulalarsa. Wayyo aminiyar mu Turai, jiki duk bilicin. Gamawa suka yi suka miƙe bayan an sallama su Izran, sai kuka take domin baki ɗaya rayuwarta ta lalace don son duniya da rashin godiyar Allah. Karatun da ta je har wata ƙasa ta ya zama aikin banza don ba ta yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. Ita kam ai ta gama wulaƙantar da kanta da rayuwarta. Dakto ya amshi takardar ya fice shi ma. Aka bar Nadiya da Sultan, wacce sai da aka gama komai kafin ta miƙe ita ma ta masa sallama ta nufi nata ɓangaren. Tana nufar ɗakin ta ɗan don kuwa lalle lalle za ta yi kiran anti ta sanar mata ashe cikin nan ba a ɓarar da shi ba. Sai ta ji shawarar da za a yanke. Sultan kuwa ajiyar zuciya ya ta saukewa kafin ya miƙe a natse ya je don sake shiryawa ya fita, domin yau zai fita saboda ya huta ɗan ajiya ya samu ya rintsa. A yanzu ko da ya ce zai kwanta daga nan ba lalle ya samu barcin ba. Kawai gani yake kamar da gaske idan ba a kama masa ba fushin Najiba nisa zai yi. Bayan a yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ga ta sauko don ya nuna mata cewa duk abin da ke tunani ba haka ba ne ba. Da a ce yana da damar sanar mata irin girman darajar da take da shi a duniyarsa fiye da kowace mace, da zai yi tarayya da ita matsayin matar aure. Da ya sanar mata ta yadda ko da mace 100 yake da damar aura ba za ta taɓa ɗaga hankalinta akan haka ba. Kuma kowane irin faɗa zai haɗa shi da ita ba za ta taɓa shakkun amanar zuciyar da ke tsakaninsa da ita ba. A salon ɗin Najiba, tunda suka zo salon suka sa masu tsaron ƙofar cewa duk wanda ya zo yau ba aiki. Suka baje dukkan wasu abubuwan gyaran da suka zo da su, suka shiga gyara ka'in da na'in. Mai jego suka fara shiryawa kayan gyara kamar haka. Da farko, haɗi mai sunan haɗin da ya dace a ce duk wata mace ta haihu ta fara yi ne Najiba ta haɗa mata, wato maganin sanyi. Maganin da zai kashe duk wani sanyin da ke cikin mace. Duk da haihuwa na tafiya da wasu cututtukan sanyin, sai dai ba duka take tafiya da su ba. Ga ɗaya daga cikin haɗin sanyin da aka haɗa mata. Bagaruwa ta Hausa da lemun tsami. Idan ka samu bagaruwarka ka tsaftace ta, sai ka yanka lemun tsami biyu ka haɗe da ka dafa su. Idan ka ga ya dahu sosai, sai ka tace ka juye ka saka a firij. Da safe a sha kofi ɗaya, da yamma kofi ɗaya. Haɗin nan ba dole sai da lemun tsami ba. Idan kina fama da ulcer, ki haɗa abinki yana tare da ba tare da kin saka lemun tsami ba. Wannan haɗin yana matuƙar yin maganin sanyi. Idan har kika yi shi, insha Allah zai raba ki da matsalar sanyi, wacce in har mace na fama da ita, to fa duk wani motsi na samun sukuni da abokin rayuwa zai gagare ta. Domin babbar matsalar da take sakawa duk irin maganin gyaran da mace za ta yi amfani da shi ya kasa amsar ta, matsalar sanyi ne da basir. Biyun nan na sakawa mace ta ƙaurace wa abokin rayuwarta. Shi da kansa abokin rayuwar nata na iya ƙaurace mata idan ya zamo ba shi da wani abin ƙaruwa sai na wahala. Idan ya kai ziyara a wajen da ya dace a ce duniya ce tasa ta daban tashi kaɗai. Bayan wannan suka shiga harhaɗa kayan gyara na garari irin su kwakwa da gujiyar miya da karamfani da madara fil da sauransu. Gefe guda kuma Aida ta je gidan mota ta ɗauko ƙaton saƙonsu da suka yi oda na kayan gyara na garari daga duniyar Hajiya Samira Harun, wato Hajiyar Nijar mai taƙama da ikon Allah. Idan kika ka riƙi Samira Nijar ka gama zuwa gidan gyara. Gyara tun daga ƙofa har ƙuryar ƙurya. Gyaran da zai saka duk kurumcin mijinka buɗar baki ya kwarara ihu a lokacin da bai shirya ba. Gyaran da yake zuwa har da na mai ciki da na mai jego da na bazawara da na amarya da na uwar gida sarautar mata. Gyara ne mai motsa kwanji ya motsa mara ko da baki da muradi. Za ki samu muradin nan tashi tashi ɗaya kuwa.
Lallai Najiba ta taso da tashi mai zafin gaske a lokacin da ta riƙi 'yar mutan Nijar matsayin aminiya suke kula suka yi har ma ta watso mata duniyar gyara mai gigita mai gida Samira Harun. Masu shan na sha kuwa suka shiga shan abinsu, masu shiga na ruwan zafi suka shige abinsu, masu hawa kujerar tsugunno nan da nan suka haye abinsu. Wato dai a 'ya'yan Ammi idan har ka dace da ɗaya daga ciki ka gama dacewa, sai a rufe ƙofa kawai. Domin bayan sun gama aika kayan tsimi sun gasa wajen gasawa, sai suka hau gyaran fata da gyaran gashi. Ya zamo duk wacce ke da buƙatar yin dilka ta haɗe kayanta ta yi abinta. Wace kuwa gyaran kai ne tuni an kankama. Abinka da ba hannun mutum ɗaya ba, kuma duk sun iya abinsu, sai zamo nan da nan suna gyara juna har magariba ta sanno kai. Aka yi sallah suka gabatar da isha'i, sannan duk suka canza tufafin da suka zo da su don canzawa. Idan sun gama kafin su fito suka bar 'yan salon ɗin da gyara, su kuwa suka ɗauki hanyar ɓangaren Ammi. Ita humra wata sirri ce mai riƙe zuciyar duk wani wanda ya ji ƙamshinta. Humra kuwa suna suka tara. Idan har humra kike so, ki samu humra mai sanyin ƙamshi mai kama fata da tufafi. Ki danna mata sassanyen turaren wuta mai ɗauke da dola a cikinsa. Idan kika yi haka, ina mai tabbatar miki babu ba wai hancin abokin rayuwa ba, har ta hancin abokiyar rayuwa sai kin girgiza. Don kuwa wajen da kika zauna kansa sai ya bar shaidar ƙamshinki. Kin shirya? Muna da humra, muna da turaren wuta. Ke dai idan kin shirya ki tuntuɓi 'yar mutan Nijar, wato Sajida Nijar. Ga lambar waya fa: 93811618. Tun daga nesa ƙamshin 'yan matan nan ke fara yi maka sallama. Don ma Allah ya sa su dukkaninsu sanye da niƙab suke. Haka kuma tun da suka fito suka samu dogarai na gadi. Su ne suka share masa hanya har zuwa ɓangaren Ami. A lokacin da suka buɗe masu babbar ƙofar falon Ami ne suka dakata. Ya zamo Najiba na ɗan sauraron bayanan jakadiya, tana tafiya ba tare da ta tsaya ba saboda a gajiye take. So take kawai ta ji ta saman bed, don ma sun yi sallolinsu ba kuma yunwa a tare da su. Da ta ga jikin Ammi ta gama da yaranta, take da burin hayewa saman bed ta je ta ɗan huta. Ya zamo ne kamar tana tsakiyar sa'anti Zara'u, kuma tsakankanin falon da ɗakin Ammi ne ke da akwai kwarido ɗin nasu ɗakin. Hakan yasa suke tafe suna ɗan tsayawa har ta kawo daidai kwarido ɗin za ta yi wa jakadiya magana. Ta ji baki ɗaya an ja ta cikin kwarido ɗin, wanda hakan yasa ta buɗe baki za ta tsala ihu, sai dai bai bata damar hakan ba sakamakon bayanan da ya a fuskarta har ma ya buɗe mata niƙab ɗin da suka haɗa ido. Ummul Kulsum da ta shigo da gudu ganin an ja 'yar uwarsu kamar za a yi ƙiyamashin ɗinta. Da ƙarfin gudun da ta shigo ɗin ta fita tana zaro ido ta ɗauki hanyar ɗakin Ami ƙasa-ƙasa tana furta, "Kar ku shiga, mai da magaran ne." Sai ya zamo sauran sun bi bayanta da gudu. Jakadiya kuwa ta yi baya ita ma har kamar za ta kifa da gudu gudunta. Irin yadda ƙirjinta ke bugawa tunda suka haɗa ido da shi, har ta idanuwanta sai suka so yin rawa irin na marmari. Da ƙyar ta iya aro duk wata jarumtarta ta sauke idanuwanta a cikin nasa. Gashin gidan nan da ta saka kuwa suka ƙara wa idanuwan nata wani irin ƙwarjini da haske. Leɓen bakinta kuwa dama tun da ta yi gyaran fuska shi ma ta yi masa nasa gyaran da yake ƙara masa kwalo ɗin pink. Hakan ya sanya ya sake yin pink ba tare da ta saka jan baki ba, sai ɗan man leɓen da ta mulka masa, wanda ke sake saka masa ɗaukar ido da wartar zuciya. A dake ta furta, "Lafiya?" Sultan ya sake duban leɓenta haɗi da limshe idanuwansa. Can ƙasa ƙasa ya furta, "Ita tafi yawa ma." Najiba ta gyatsi ne gefen kuncinta haɗi da furta, "Ina so in tafiya ta wajen Amina." Sai da ta cire ta dire maganar sannan ta kawar da kai da abin ɗaukar yanayin ɓacin rai. Murmushi yayi a hankali ya furta, "Ba kya ganin ya dace ki sassauta fushin nan haka nan? Na ce na amshi laifi na Biba." Najiba ta dube sa cikin ido a hankali ta ce, "Ai ba laifinka nake so ka amsa ba. So nake yi in samu dalilin da zai tabbatar da ni bazawara. Daga nan zaka zamo cikin masu ba da aure na a wajen wanda zai san daraja." A cikin zuciyarta ta idasa maganar sakamakon haɗe bakinsa da yayi da nata. A hankali ya riƙe da kyau ta yadda a dole ta yi sarandarta tana ƙiƙƙifta ido tana shaƙar numfashinsa.
Wanda hakan ke sauka a cikin zuciyarta yana kwantawa. Uwa uba, duk ƙamshin da ta ɗauko sai ya garwaye da nasa, ya zama dole za ka ji ƙamshin turarensa a jikinta. A hankali ya cika mata baki, idanuwansa lumshe sosai, yana kallon fuskarta ta ƙarƙashin ido. Murya can ciki ya furta, "Bana tunanin wani zai kuma min wannan gangancin ba tare da na sauke harshensa ƙasa ba." Gabanta ya buga saboda irin yadda ya gaza buɗe idanuwansa ma, balle har ya iya controlling ɗin fushinsa. Hakan ya sanya ta rinƙa ƙoƙarin son ganin sun rabu lafiya, saboda ita ta fi kowa sanin me hakan yake nufi. A hankali ya ɗan ɗago da yatsarsa kusan leɓenta, can ciki ya ce, "Ba laifi ba ne ki fushi, ba laifi ba ne ki hora ni, ba laifi ba ne ba ki ja zarenki yanda kike so Biba. But" da ƙyar ya iya ɗan buɗe idanuwansa da suka tabbatar mata da jan da suka ɗauka a yanzu yanzu. Ya ɗora da faɗin, "Laifi ne ki haɗa kanki da wani bayan ina raye Biba. Laifi ne babba ki danganta kanki da wani bayan ke tsaftatacciya ce Biba. Idan kuwa har yanzu kina shakkun soyayya ta, shikenan Biba." Daga haka ya ɗan ja baya ya sake lumshe idanuwansa sosai, sannan ya juya da nufin tafiyarsa. Can ciki Najiba ta iya buɗar bakinta bayan hawaye ya bi gefe da gefen kumatunta. A hankali ta furta, "Laifin da kake gani ni ma shi na fi tsana Shahid. Laifin da ka gama ɗauka a duniyar ka cewar ba laifi ba ne, ni ma a tawa duniyar laifi ne. To in ma ba dan kai ba, laifin nan ne fa har da aminiyata ka aikata min shi. Ai ko a yanzu na baka damar ka ɗauko amintacciyar da ta saka ka kasa dubana a gadon asibiti. Ta yaya ma za a ce min wai don ta shiga alfarmar rigarta aka yarda da ita? Idan ma ta shiga alfarmar rigar tata, ta shiga har da zuciyar wanda yake nesa da ita, nisa mai girman gaske. Yaushe ma waccan za ta samu layin mai da magara? In dai ba za a tauye ni ba, a hana ni faɗin nawa laifin da nake ganin ba laifi ba ne ba, ni ma kamar yadda na koyi da manyana, sai a bani dama in kamanta." Da sauri ta yi shiru sakamakon juyowar da yi, har ma ta ja baya tana shirin ko ta kwana. Sai dai irin duban da ya mata, zuciyarta ta nemi karaya, har ma ta sadda kanta ƙirjinta na doka. Bata ji motsin fitarsa ba sai muryar matarsa da ta shigo da sauri tana wage-wage. Ganin Najiba a tsaye, ta tsaya tana duban ta ce, "Ai Najiba, ashe ke ce a nan? Gaske na ga mai da magaran ya fito daga nan ɗin, ashe dai ke ce." Cikin dabara Najiba ta share hawayenta har ma ta ƙaƙaro murmushi, haɗi da ɗago idanuwanta ta zuba wa Najiba Nadiya ido. Kafin ta ɗaga ƙafa ta zo za ta wuce ta gefen Nadiyar. Nadiya ta kasa haƙuri tana duban ta haɗi da sake tabbatarwa kanta cewar ai kuwa da ita ne yake, saboda ga ƙamshin turaren sana fituk a jikinta. Ta ce, "To wai ni abin da na kasa fahimta, dama ba wani faɗa kuka yi ba kuke nuna kun yi faɗa ne?" Najiba ta dakata ta jiyo tana duban ta ce, "Pardon?" Nadiya ta ce, "Najiba, nan fa kika nuna ba kwa magana har nake zuwa a ranakun da ba nawa ba ma ɓangaren sa, kuma bana ganin ke ɗin kin je. Amma kuma yanzu sai in ga duk ba haka ba. Shine nake mamakin wani sabon salon ne kuma? In ma ba wannan ba, menene na nuna min ba kwa magana bayan kuna yi?" Mamaki ya gama kama Najiba, ikon Allah, wai me yake damun Nadiya ne? Dama ta gama sanin cewa Nadiya akwai baranci, sai dai bata yi tunanin za ta bari barancinta ya kai ta aikata aiki irin na wacce ba ta da ƙwaƙwalwa ba. Kai ta ɗauke ta juya za ta yi tafiyarta, domin har ta fito falo sosai a lokacin da 'yan matan suka nufo Najiba da tarin murnar ganin su suka rungume ta. A hankali take shafa kansu, murmushi a kwance saman fuskarta, a tausashe ta ce, "Naila na, yaya karatu?" Naila ta ce, "Alhamdulillah Momi, kwana biyu ban ganki ba, yau a wajen ki zan kwana, please. Momi, kar mama ta hana ni, ni dai bin ki zan yi." Najiba ta sakar mata murmushi a tausashe ta ce, "My baby, ba hana ki mamanki za ta yi ba ai, karatu ne nake so ki sosai. Kin ga yau ni ma a nan zan kwana, gobe sai mu kwana a wajena insha Allah, kin ji?" Naila ta gyaɗa kanta ba dan ranta ya so ba. Najiba ta dubi Ammi ƙarama ta ce, "Amina, ja ƙanwarki ku je ciki wajen su auta. In an jima sai a kai ku wajen mamanku." Da girmamawa yarinyar ta kama hannun Naila suka nufi ciki. Najiba da take kaɗa kai za ta yi tafiyar ta a nan Nadiya ta ce, "Najiba, wai me yasa kike son wulaƙanta ni ne? Yaya za a yi ina maki magana da tambaya kina share ni kamar wacce zaki bani rai?" Najiba ta rintse idanuwanta ta jiyo yanayinta a canje. Ta nuno Nadiya da yatsa ta ce, "Kin ga, ki fita harkata tun kafin in baje maki nawa kalar haukan, kin ji? Ki bar ni haka. Wai meye wannan masifar? Ke kawai tunda kika yi aure maganar ki sai ta sake lalacewa, kika zama baki da tunanin kanki. Ki kula, ni ba shashasha bace ba Da zan zauna da ke muna hawa muna saukowa ba. Bayan wannan, duk wani abu da ke tunani, ko in ce da har kike ba da fuska ana saka maki a ƙwaƙwalwarki a kaina, ki ɗauka ni baya gabana. Yayanki kuwa shi ma ki saka wa ranki na bar maki kayanki. Rai ɓace ta sake dubanta ta ce, "Nadiya, baki ajiye ni ba, ba dan ke nake zaune ba. Ki kiyaye rayuwata ta sirri, ki kiyaye ki yi min tambayoyin da hankalina ba za su ɗauka ba. Babu abin da ya shafe ki da yadda nake zaune da shi, kamar yadda babu abin da ya shafe ni da yadda kike zaune da shi. Respect yourself, please."